Najeriya, arewacin Najeriya. Kuma kamar yadda aka ce, mata iyayen giji, an san idan mace guda ɗaya ta yi ilimi, to ka kusan gaba ɗaya ka ilmantar da al'umma. Saboda haka ilimin mata abu ne da yake da muhimmanci, kuma ya kamata kowa al'umma ta ɗauka da muhimmanci, kamar yadda muke haihuwar 'ya'ya, mu muke tarbiyyarsu, mu ne contact na farko daga kowane mahaluki na duniya idan aka haife shi. Saboda haka idan muka zama masu ilimi, to zai zama cewa dukkan al'umma ta zama mai ilimi. Tunda uwa in tana da ilimi, za ta koyar da 'ya'yanta abin da ya kamata su koya tun ma kafin ta je makaranta. Kuma da ilimi babu abin da 'ya mace ba za ta iya zama ba, babu kuma abin da ba za ta iya samu a rayuwa ba. Saboda haka kusan mu ce ilimin 'ya mace wani ɓangare ne, ko in ce rabi ne ma na rayuwarta gaba ɗaya. Kuma yana da mahimmanci al'umma mu kula da shi, kuma mu ba su dukkan irin taimakon da ya kamata mu ba su, mu ga cewa mun samu 'ya'ya mata masu ilimi abin alfahari. Na gode.